Barkanku da zuwa wannan sashe na faɗakarwa. Yau ma dai na sake dawowa. Sunana Saminu Suleiman, ana kirana da Saminu Algaita. Yau kuma yana tafi da labarin wani mutum ne wanda ya amfani da hikimar da ya tsinta a kasuwa, kuma hikimar ta zama masa abin alkhairi. Ku biyo. Shi dai wannan mutum Allah ya jarabce shi ne da yin aure. A inda ya tashi sa'a sai ya samu matar da yake so, amma ya aure ta tana da ‘ya'ya guda uku, wato agola guda uku. Bayan ta zo gidansa sai sa'a kuma sai ta haifar masa yaro guda ɗaya. Hausawa suna cewa so so ne, amma son kai ya fi. Wannan mutum sai ya ci gaba da son wannan yaro saɓanin yadda yake son waɗancan yaran kafin da. Yanzu kuma ya shiga soyayyar ɗansa, yana kuma buƙatar nuna bambanci a cikin rayuwar. Sai dai kuma yana kuma son matarsa. Ita kuwa wannan mata, tunda waɗannan yara marayu ne, ba ta buƙatar abin da zai saɓa musu. Idan mutumin nan ya je kasuwa kullum ya dawo, yana siyo waina ne sai ya taho da ita a matsayin tsaraba. A inda idan ya zo yake danƙa waɗannan yara waina guda ɗaiɗai. Shi kuma wannan yaro nasa ƙarami sai ba shi guda biyu. Ita wannan matar tasa ba ta nuna masa damuwarta a zahiri ba, amma dai tabbas ya ga haka a fuskarta. Daga nan ne sai wannan mutum ya fara tunanin yaya zai yi. Baya buƙatar nuna bambancin nan, tunda matar shi yana santa, kuma gashi ya fuskanci abin da yake yi ba ta buƙata. Kullum haka yake tafiya kasuwa cikin damuwa. Ranar ya je kasuwa sai sa'a, sai tarar da wasu irin mutane na gargajiya na da masu hikimar magana. Ya saka turmi ya hau sama, yana ta hikima, yana ta zubo maganganu ana zuba masa kuɗi. Mutumin nan ya lallaɓa ya je kusa da wannan mutum ya tsaya. A tsaye yake yana ta sauraron mutumin nan. Sai ya ji mutumin nan yana cewa, "Ka so naka duniya ta ƙi shi, ka ƙi naka kuma duniya ta so shi." A'a, daga nan sai shi wannan mutumi ya fara tunanin to ai ya samu wata makama. Amma bari ya bari wannan mutum ya gama abin da yake, idan ya tashi sai ya same shi. Haka ya samu guri ya zauna har wannan mutum ya gama cin kasuwarsa. Sai je samu wannan mutumi ya tambaye shi, "Na ji kana wani karin magana a inda kake cewa ka so naka duniya ta ƙi shi, idan kuma ka ƙi naka duniya sai ta so shi. Ta yaya zan ƙi nawa kuma duniya ta so shi? Ta yaya kuma zan so nawa duniya ta ƙi shi?" Wani mutum ya kada baki sai ya gaya masa cewa haƙƙun. Idan har ka nuna son ɗanka ko wani naka, to tabbas al'umma za su ji haushinsa. Daga nan sai wannan mutum ya ga cewa to ashe fa ya samu gangara. Nan take kwashe wannan labari ya gaya wannan mutumi. Shi ko wannan mutumi da yake mutane ne masu hikima, sai ya ce mishi to, ai wannan ba wata matsala ba ce. Mu ne sarakan hikima, mu ne sarakan dabara. Kana son matarka kuma kana son ɗanka. Ba ka buƙatar ka rabu da matarka kuma kana so ka nuna bambanci a kan ɗanka. Sai wannan mutum ya tabbatar masa cewa haka ne. Daga nan sai wannan mutum ya ce to kaga, menene matsalarka? Sai ce shi a wajen yin tsaraba ne idan zai koma gida. Ga abin da yake siya ya ba wa ‘ya'yan nasa, ga kuma wanda yake siya ya ba wa ɗansa na cikinsa. Sai wannan mutum ya ce to daga yau, idan za ka koma kasuwa, kada ka ƙara yin sayayya da ɗanka. Idan ka tashi tafiya, tunda su uku ne, sai ka sayi wainarka guda uku. Idan da hali ka siya da ta matarka da taka, in kuma babu hali ka sai wa iya ‘ya'yanta. Idan ka je, idan ta tambaye ka, ka gaya mata cewa shi yaro ne, an cire shi daga lissafin gida. Don haka wannan mutumi ya ba shi wannan shawara. Daga ƙarshe ya ce masa, daga nan bayan an rarraba an ba wa kowa, Sai ka ce musu to su san wa ɗanka. Za ka ga abin da zai faru. Haka kuwa wannan mutumi ya yi wannan hikima. Ya tafi. Bayan ya sai waina guda uku ya je gida, sai ya rarraba ‘ya'yanta, ɗan shi kuma yana gefe, sai ya hana shi. Wannan mata sai ta kalle shi ta ce, "Yau kuma baka siyo ɗan lele ba?" Sai ce, "Ai tun da ba kya buƙatar a sashi a lissafi bai girma ba, ina buƙatar ɗan lele ya zama baya cikin lissafi. Daga yanzu duk abin da aka siyo sai dai a san masa." Haka kuwa wannan mata ta umarci ‘ya'yanta a rarraba waina a san wa wannan ƙaramin yaro, a inda kowa daga cikin yaran nan ya yago rabi-rabi ya miƙa wa ɗan lele. Sai gashi su su uku sun tashi da waina rabi-rabi, shi kuma shi kaɗai ya tashi da waina ɗaya da rabi. Wannan shi ne hikima kashin kwanci. A duk inda ka ga ilimi ko ka ga wani mutum yana magana akan abin da baka sani ba, to abin da ya kamata saurarawa za ka yi ka ji, idan baka fahimta ba sai ka tambaye shi. A nan zan dakata da ku, sai kuma idan Allah ya sa na sake zagayowa da tsarabar tawa ta cikin basarake. Ku kasance da Algaita Media.